Ne mala'iku ake nufi ko sarakuna ne? Wasu kusa a wasu sarakuna ne a Babila, kamar yadda dai muka faɗa, Babila ita ba saɓani, wani wuri ne a ƙasar Iraki. Waɗansu sarakuna ne guda Haruto Maruta. Wai wannan ma ɗin na mujiba ce. Kaga ya mala ya je wani layi da mutane ba kowa da kowa za a kama nushi a tafi ba kenan, ko ba gaskiya ba? Kan kalla ya shiga wani layi wanda ba kowa za a kama a tafi ba. Yanzu dukkan mu nan kila in ba isa abu ba ce da guda biyar a cikin masallacin nan. Gashi an bashi yadi da zai ɗinka ya sutura, kuma ka ce sai ya yanka, kai zaka ɗinka mishi. Kaga ai baka so ya sa riga ba kenan ko? Amma ka bashi riga sai da ake sa riga. To haka muke tafiya da malam. Yanzu ya ce kowa sai ya yanka kyalle, tun da ya kama wannan mashin har ma kaza, har kaza, har kaza. To ai mutane za su ga kawai yanzu ana wani fira ne kawai, ba su ma fahimci me ake nufi ba, ko ba gaskiya bane? Mafi yawan mutane ai ba wani abu ne wanda yake mazurfi sai su can malamai. Ya ce wa ma unzila, cewa ma unzila wai nafiya ne. In ka ce nafiya ne, a nan ma tana matsayin mausuliya ne, kamar allazi unzila alal malakaini. Amma yanzu malam na so ya bi wani layi da mu, sai ce to wai nafiya ne, ma'ana nafiya ba a saukar da komi akan ma mutane ba. Kaga kamar ya warware karatun gaba ɗaya kenan, wanda kuma asalinta mausuliya ne, allazi unzila alal malakaini ne. Sai ya ce to wakila ma nafiya ne, ma'ana ma unzila alal malakaini. A ƙarshe sai ka ce min shay'in, ba ma saukar masu da komi ba. To yanzu a nan in ka yadda da nan, to malam zai dawo da kai, to ashe malakai ne ba Harutu da Marutu ne kenan. Amma in ko ka yadda cewa a su din ne aka saukar ma, to ya zama ma kenan, ma'ana ba a saukar musu da komi ba. In baka yadda ba, to sai a ce eh, mala'iku ne, don ana a kore musu ma'asi ne, ma'asiya ne, ana so a kore musu zunubi ne. Sai ce wa ma yu'allimani min ahadin, kuma ba sa koyar da wani mutum. Nafiyatun, wai shi ma ɗinnan nafiya ne, da ma unzila da ma yu'allimani nafiyai ne, manfiyai ne, aw mujibatun, ko mujibai ne, shine mausulai ne. Aksarul mufassirina.
المفسرين أن الله تعالى امتحن الملكين.
Kaga da mala ya kawo wannan sai ya tsaya a nan, sai bai ci gaba da maganan ba, don ya yanke magana a nan. Da ya faɗi haka, to shi ya tabbatar wanne ne. An fahimta? Ai bai tabbatar ba, sai iji sai ce kawai mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa ai wato Allah imtannan nasa, imtahanan nasa, Allah ne ya jarabci mutane bil malakai ne, da waɗansu mala'iku guda biyu don su koya ma mutane sihiri.
لتعليم السحر.
To misali, Allah ya haramta sihiri ko bai haramta ba? Wala yuflihu sahiru haisu ata. Ya haramta sihiri, to me yasa kuma za a ce an sauko da mala'iku don su koya ma mutane sihiri?